Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka, wanda Malam Mubarak M Sani TRK yake gabatar da ilimin muka, musamman ilimin taurari da kuma waɗanda suke na burjai. A ba zan cika ku da surutu ba, ku sani cewa malam akan turo masa tafin hannu ta lambobin da kuke gani na wannan a akwatin talabijin ɗinku don ya duba muku ƙaddarar ku da kuma inda sana'a, irin sana'ar da za ka yi da wace mata ya kamata ka aura. To a yau karatun namu zai karkata kan ainihin aure da yake gida-gida ne, akwai tun daga auren a gidan ɗaya har zuwa auren gidan tara. To yau malam zai mana bayani dangane da ainihin wanne gidaje ne na aure suke da ainihin cikakken kyau da kuma waɗanda yake za a guje su. A akaramakallahu, bismillah.
Assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala. Wallazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila ta'lamu anna al-muslimin wal hisab. Ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi fasulu ya'lamun. Qala ta'ala tabaraka allazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Wa ja'alna fis sama'i burujan wa zayyanaha lin nazirin. Al-aya. Alhamdulillah, kamar yadda muke ta kawo bayanin a misalolin aure da muke ta kawo, mu ce kullum mu ce mai suna wane auri wance ko wance ta auri wane za a samu ɗaukaka ta fuska kaza. Amma ba har yanzu ba mu kawo bayani akan wato ƙaddaran kowane aure ba in an yi.
Na'am.
Duk da dai idan an shiga fejin mu na YouTube muna da bidiyon bayanin auren gidan ɗaya complete da na gidan biyu har zuwa gidan tara.
Na'am.
To amma a wannan shiri namu na Daily Horoscope ba mu yi shi ba.
Gaskiya ne.
Eh, sai dai a shirinmu na saurara ka ƙaru da muke yi, wanda kuma wasu ba su san da wannan shiri ba. To sai muka ga to ya kamata mu dinga taɓa wannan fagen. Eh, saboda yana da muhimmanci.
Na'am.
To a taƙaice dai yau muna so mu muku bayani tun daga auren ɗaya har zuwa auren gidan tara.
Na'am.
Kuma za mu kawo muku misalin sunaye wanda kun sani a zahiri wanda ya ka samu insha Allah. To alhamdulillah, za mu fara da auren gidan ɗaya. Shi ma ba duka tarihinsa za mu kawo ba, babban ƙaddaran da ke faruwa idan an yi auren ɗaya.
Na'am.
Amma bayaninsa in kana so complete ka mana magana, za mu tura maka ta YouTube.
Na'am.
Ka kalla insha Allah. A babban ƙaddaran da ke cikin auren gidan ɗaya wanda babu makawa sai wannan ya faru a cikin auren gidan ɗaya. Sai dai idan akwai wasu dalilai. Da idan mun kawo bayanin za mu kawo wa'innan dalilan.
Na'am.
To ma'ana shi dai auren gidan ɗaya a farkonsa akwai soyayya kamar a cinye juna.
Na'am.
Daga ƙarshe matan kuma sai ta ji ba ta son mijin.
Subhanallah.
Ko bayan an yi auren ko ana gaba auren sai ta ji kuma ba ta son sa.
Na'am.
Ko ana cikin zamantakewar ma. Shi kuma mijin Allah ya jarabce shi da son mijin. Eh, kuma gashi komai zai tsaya masa na harkokin samu, da ƙyar ake ci.
Subhanallah.
Da ƙyar ake ci. Amma shi a hakan baya ji baya gani, sai yana ganin kawan bai ba zai taɓa samun mace kamar ta ba. Eh, kuma idan yana so ya zauna lafiya dole sai ya zama bawanta.
Subhanallah.
Eh, shi yasa ma idan ka tabbatar kana da ɗan uwa da ya auren ɗaya, to kar ka fiye gaya masa gaskiya akan matansa, in ba haka ba za ku ɓata.
Na'am.
Eh, shi ne gaskiyar magana.
Gaskiya ne, to alhamdulillah.
Sai ka ga kamar ta masa wani asiri ne. Eh, ga kuma fa ba fa zaman lafiya suke ba.
Subhanallah.
Eh, musamman babban illansa idan aka ce an yi fati.
Eh, a cikin auren.
Yawwa, to lallai shi kuma ka ji matsalarsa.
Na'am.
Kuma auren gidan ɗayan akwai nahisi, akwai muntabizi, akwai sa'idu.
Na'am.
Nahisin ya fi baƙin talauci da tashin hankali.
Inna
Wani ma a kotu ake rabuwa.
Subhanallah.
Wani ko sa'idin ne ma akwai matsala.
Gaskiya ne.
Eh, dama dama mutumin da yake nari ne shi ya kai auren gidan ɗaya, to dama dama wannan.
Na'am.
Idan mutum nari ne ko hawa'i to sun fi samun sauƙi a bisa idan turabin mutum ko ma iya auren ɗaya.
Na'am.
Cin kwal uba.
Na'am.
Allah shi kyauta.
Allah ya tsare.
Eh, to misalin sunayen da za mu ba da na auren ɗaya, muna da Bashir da Nusaiba.
Na'am.
In dai ka san su a zahiri, to lallai a cikin ƙaddarorin da muka faɗa na gidan ɗayan nan sai ka same su da wata.
Na'am.
Ko kuma mai suna Jazuli da Khadija.
Na'am.
A Mansur da wannan, a Bashir da Nusaiba kai.
Na'am.
Eh, ko Jazuli da Khadija.
Na'am.
Su ma wannan auren gidan ɗaya ne. Sannan kuma za mu tafi sai bayani sauran akwai irin su mai suna Usman da Aisha.
Na'am.
Shi ma auren ɗaya ne.
Okay.
Akwai dai sunaye da dama wanda lokaci bai ba mu da su ba.
Na'am. Na'am.
Amma insha Allahu a wancan bidiyon namu mun kawo suna da yawa, kuma duk abu ne mai sauƙi. In dai kuna bibiyar mu a Daily Horoscope, kullum muna kawo bayanin auren wance da wane. To a cikin kuma muna faɗan nan ba.
Gaskiya ne. Lallai kam.
Za ku yi ta tsintsinta.
Na'am.
Yanzu babu lokaci.
Na'am.
Sannan kuma sai auren gidan, wato auren gidan bakwai.
Na'am.
Shi kuma ai auren gidan biyu kai.
Na'am.
Za mu tafi auren gidan biyu. To shi kuma auren gidan biyu babban ƙaddaransa.
Na'am.
Yanzu za mu kawo babban ƙaddaransa in dai ka sani. Yawwa, babban ƙaddaransa shi ma dai shi kuma a wasu malaman sun ce da yawa auren gidan biyu babu soyayya da yawa a ciki.
Subhanallah.
Wasu kuma sun ce a'a, macen ce ta fi son mijin.
Na'am.
Amma dai duka yana faruwa.
Na'am.
Wani za ka ga babu soyayyan sosai sai kuɗi.
Na'am.
Wani kuma macen ta fi son mijin, ko mai ta mallaka a duniya za ta iya bayar saboda soyayya.
Subhanallah.
To auren biyu shi ma kashi uku ne.
Na'am.
To wani za ka ga ya fi wani.
Gaskiya ne.
Sannan shi kuma akwai ƙalubale kala-kala.
Na'am.
Da ƙiyayya da jarabta a farko. Iyaye, ɓangaren iyaye za su ƙi abin su dage kuma ba za a yi ba.
Kafin a yi.
Wani daga cikin iyaye mace ko namiji za a fito a nuna ba a son abin.
Na'am.
Sannan kuma wani a cikin mai irin wannan aure na auren gidan biyu, wani ma mai neman auren sai a jarabce shi da rashin lafiya.
Subhanallah.
Wani da rashin kuɗi.
Na'am. Ikon Allah.
Wani yana zuwa masa a haka, tunda auren gidan biyu akwai wanda ba sa'idin shi nan da nan ke kumbura mutum nan da nan.
Na'am.
Yawwa. Sannan kuma wani ana jarabtan su da munafunci.
Na'am.
Yanzu za a zo a ce ai mutum ne ba mutumiyan banza ba ai kirki ba ce.
Na'am.
An ganta da wani, an ganta a waje kaza. Nan ko ƙarya ne. Ko a zo a ce mata an gan shi da wance.
Yes.
Kawai dan a raba su.
Na'am.
Kawai sharrin shaiɗan ne.
Subhanallah. Duk saboda wannan auren na gidan biyu ne.
Saboda kawai auren ya mutu.
Na'am.
Sannan kuma ana samun mutuwar yara a farko ko zubewar ciki.
Na'am.
Ana buƙatar masu wannan aure su dage da dafa'i saboda irin fuskantar wannan.
Na'am.
Wasu ana samun zubewar ciki na farko ko kuma wabi.
Na'am. Allah sarki.
A farkon aure. Haka ma idan suka dage da addu'a da dafa'i, insha Allahu za a samu nasara a rayuwa kuma rayuwa za ta yi kyau.
Alhamdulillah.
Musamman a ce auren gidan biyun wanda yake da digiri Celsius ne da kuma awon jalabi, kuma shi ma idan an samu manzala mai kyau, shi ma wancan auren ɗaya da mu faɗa, idan Allah ya sa sa'idin ne, babu makawa ya kasance za a yi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Babu makawa za a yi, to a tara manzala.
Na'am.
In Allah ya so ya yarda, akwai wani lokaci da muke cewa wasu manzala mai kyau, in an samu manzala mai kyau, to masifun ba za su kai sai an yi manzala mara kyau ba.
Na'am.
Saboda akwai wanda za ka ga an riga an shirya auren, ba makawa sai an yi auren.
Tabbas.
To tunda an ga hau, sai a tare manzala mai kyau a yi auren, bayan an yi sai ya ƙara aure.
Shikenan.
Kaga shi kenan.
An yi maganin waccan matsalar.
Ya auri wacce yake so ɗin kuma ya ƙara da wata.
Alhamdulillah.
Tunda muna ba da matsala.
Na'am.
Saboda kar mutum ya aura kuma ya ce zai saka.
Gaskiya ne.
To sai ka ƙara aure.
Ƙwarai kuwa.
Yawwa, saboda kowane aure da ku gani yana da kyau.
Gaskiya ne.
Amma wani kalan kyau? Wani kyansa a 'ya'ya ne, wani kyansa a zaman lafiya ne, wani kyansa a kuɗi ne.
Gaskiya ne.
Yawwa, to kaga gara ka nemi mai kuɗi da kwanciyar hankali da zaman lafiya.
Yafi.
Yawwa, duk da dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana auren mace dan abu uku ne. Li jamaliha wa li diniha wa li hasabiha.
Mai hasaniha. Gaskiya ne.
Ya ce kuma fazfir bi zati din.
Na'am.
To amma sai ka nemi mai addini din da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Idan kuma Idan nasabanta ne, ita ma sai ka nemi wanda yake da alkhairin nan ba na zamantakewa.
Ƙwarai kuwa.
Idan shi ma dan kuɗinta ne, idan ma dan addininta ne, yawwa, kar yarinya auren ku tsakanin ku babu alheri, babu buɗi.
Kyan.
Yarinya tana zaman zaman ta, kaje ka aure ta ko dan kaga hafiza ce ko wata, ka je ku yi ta shan wahala.
Gaskiya ne.
‘Ya'ya su taso, yawanci abin da ke kawo taɓarɓarewar tarbiyya talauci mafi yawanci.
Gaskiya ne. Wannan haka yake.
Eh, to kaga an yi ba a yi ba.
Gaskiya ne.
To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan akwai shi'uman abubuwa, ya ce duk wani camfi ƙarya ne.
Gaskiya ne.
Yawwa, amma idan akwai shi'uman abubuwa, akwai aure, akwai gidan zama, akwai gari.
Na'am. Na'am.
Ya ce idan ka kai aure kaka ga ana ba a fuskantar ci gaba, ka iya canzawa.
Na'am. Allahu akbar.
Eh, amma abin da ya sa ba ma faɗa, wasu za su yi ta sakin mata.
Gaskiya ne.
To yanzu tunda an zo zamani kuma tunda wannan abu da muke ilimi ne.
Ƙwarai kuwa.
Eh, ga nan ƙarara a cikin Alƙur'ani.
Tabbas.
Ilimi ne wanda an sauka wa Annabi Idris, kuma ilimi ne wanda yake na sufaye, kuma ilimi ne wanda yake na 'ya'yan Sayyida Fadima.
Na'am. Na'am.
Eh, yana da usulin ilimin.
Alhamdulillah.
Saboda haka me ya kamata ka yi? To sai a duba abin da ya dace.
Na'am.
Yawwa, to kaga gidan zama shi ma idan ka akwai irin gidan zaman da idan mutum ya yi sai ya zama masa shi'umi.
Ƙwarai kuwa.
Aljannu, firgici.
Wallahi.
Wani gidan ma idan ka zauna talauci yake karuwa. Duk mun faɗa kowane mai burji nariyan gida ɓangare kaza, hawa'i ɓangare, wannan duk ilimi ne.
Lallai fa. Gaskiya ne.
To saboda haka akwai garin zama. Wani garin idan ka je na abinci ma sai an baka, amma kana tashi ka tafi wani garin sai dai ka ba da jari.
Subhanallah. Shikenan. Ƙwarai kuwa.
Duk gashi nan abu ne.
Wannan haka yake wallahi tabbas.
Eh, duk da yawan ga kunan masu bibiya mun babba wasu shawari wanda daga a cikin watanni da shekaru duk gasu nan sun zama abin kwatance.
Lallai kam.
Eh, duk wanda suka san da haka suna kallo.
Na'am.
Wanda kuma aka ba su shawaran ba su ba su ma suna kallo.
Lallai fa.
Eh, saboda ai ilimi ne ba zancen ɓoye wani abu.
Yawwa, ba kintace ba ne ba.
Yawwa, ba wai kintace ba. To saboda haka akwai sai auren gidan uku.
Na'am.
A sannan Kiristoci ma mun mance da sunayen ku ne.
Na'am.
Eh, mun mance. Amma akwai naku kuma za ku iya ba da suna a kunda.
Subhanallah. Su ma Kiristoci.
Sosai kuwa har Kiristoci na fidda mantawa ne ƙwarai kuwa.
Na'am. Na'am. Tunda ilimin na mutane ne. Na'am.
Eh, mantawa ne da takarda. Eh, amma na fidda sunaye na Kiristoci.
Alhamdulillah.
Amma insha Allah wata ran za a yi.
Alhamdulillah.
Kuma su ma idan suna neman bidiyoyinsu, ai mun yi irin su bidiyon su Moses da Dorcas, irin su James da Rose, duk yana nan a YouTube.
Na'am. Na'am. Na'am.
Eh, mun tuttura. Eh, yanayin sana'o'insu da aurarrakin su ma.
Alhamdulillah. Na'am.
To sai kuma auren gidan uku. To shi kuma babban ƙaddaransa shi kuma matsala ne daga dangin matar. Idan aka samu aka yi, to kuma sai ka ga mutum ya shiga uku.
Subhanallah.
Eh, da kuma cututtuka kala-kala kaman cutan aljanu. Ka ga mace kawai ta fita da gudu.
Subhanallah.
Ana ce mata tana yawan fita daga gidan miji da gudu.
Na'am.
To yawanci auren uku
Na'am.
ne. Eh, ko ƙwalsa ko ciwon ciki
Subhanallah.
ko ciwon mara da dai sauransu, ciwon kai da sauransu.
Na'am.
Yakan kawo matsa mai tsanani.
Eh.
Kuma yanzun nan sai a mutum alƙawari kaza kaza ai wallahi muna jiran ka zo ka ba mu kaya.
Kamar abu zai tabbata.
Sai ya fita ya tafi, sai a ce mun ta jiran ka, mun ta kiran wayarka ka ƙi shiga, kuma an samu wani, muna sauri.
Eh. Mun tafi.
Ko ka ji hanya ta zo, duk abin da ya zo tun ya ci gaba sai ka ga kamar an kaɗe da shi.
Kai.
Ya je can an je, ya je can a ce an jefe shi, ya je can an jefe shi.
Allahu akbar.
Wani ma saboda kuɗin mutane har gidan yari yake tafiya.
Gaskiya.
Ka ji da mutum yana kai da mun riƙe kuɗi. Mafi yawanci zai wahala ka ga mai sa'idan aure ya talauci.
Allahu akbar.
Sai dai idan rashin addu'ansa da almubazzarancinsa ya yi yawa.
Eh, yayi yawa. Na'am.
Eh, saboda ai namba ne kamar nan in dai har namban wayanka ba canza shi kai ba yana nan, to fa za a kira a same ka.
Har yanzu yana nan. Subhanallah. Shi ma haka yake.
To haka aure yake. In dai mai kyan ayi wai ka ci wai a ce wai an rasa ƙaƙani kai abin da za a ci a sha sutura.
Na'am.
Sai dai kai abu ne mai wahala.
Na'am.
Eh, abu ne mai wahala.
Alhamdulillah.
Eh, musamman a ce sa'idan auren a ce sa'idin sa'idi ne kuma ga digiri na namban kuɗi, ga manzala an tara an ɗaura aure.
Na'am.
Abun sai ka ga abun ba a cewa komai.
Sai ka ce kamar aljanu.
Eh, to shi wancan auren gidan biyu a mun mance ba mu faɗa misalan sunaye ba.
Na'am. Na'am.
Akwai Abubakar da Maimuna.
Na'am.
Shi ma Abubakar idan ya auri Maimuna, musamman idan an tari manzala mai kyau.
Na'am.
To sai ka zata buga kuɗi yake.
Subhanallah.
Haka Ibrahim ɗin da yaka auri Zainab.
Na'am.
Shi ma Ibrahim ɗin da yaka auri Zainab. Shi ma Ibrahim da yaka auri Zainab.
Na'am.
Ka zata buga kuɗi yake yi.
Subhanallah.
Eh. Shi ma Ibrahim ɗin da ya auri Ibrahim da Zainab.
Na'am.
Shi ma ka zata buga kuɗi yake. Saboda irin ɗaukakan da ke cikin auren. Auren gidan biyu. Haka mai suna Muhammad da Maryam.
Na'am.
Eh, amma ana so su dinga juya kuɗi.
Na'am.
Eh, babban ka'idan auren biyu. Shi kuma auren gidan uku nan da mun faɗa bayaninsa yanzu. A muka dawo daga baya. Shi kuma akwai misalan sunannakin su irin su Aliyu da Hafsa.
Na'am.
Irin su Mubarak da Halima.
Na'am.
Irin su da dai sauransu.
Na'am.
Eh, shi ma akwai sunannakin su. Duka dai ban fidda ne da yawa ba.
Na'am.
Amma ko da ban faɗa suna ba, a wannan bayanin da mun faɗa, in ka yi auren ukun ma za ka gani wannan takaitaccen bayanin za ka gan shi a zahiri tattare da Eh, ko da ba mu kama suna ba.
Gaskiya ne. Lallai kam.
Saboda babu kama kame haka yake. Eh, Allah ya sa mu dace.
Amin.
Sai dai shi auren gidan uku idan turabun mutum ya yi shi ko ma'i ba zai sha wahala kamar nari da hawa'i ba.
Subhanallah.
Eh, auren gidan uku.
Eh.
Eh, saboda turabun gida ne.
Na'am.
Eh, a wannan to fa auren gidan uku nari da hawa'in mutum.
Nari. Na'am.
Su ne ba za su sha wuya ba.
Na'am.
Eh, duk wanda duk nari da hawa'i idan suka yi auren gidan uku ba za su sha wahala kamar ma'i da turabi ba.
Subhanallah.
Saboda gidan hawa'in gida ne.
Na'am.
Amma fa ba a ce ka je ka yi ba.
Gaskiya.
Yawwa, abun ne dai ba za dai ka fuskanci wannan hauɗin ba kamar Yawwa.
Kamar wa'ancan biyun. Na'am.
Sannan kuma auren gidan huɗu.
Na'am.
A lokaci zai bamu kuwa?
Eh, lokacin ya ɗan ja.
Eh.
Sai dai in taƙaita shi za a yi.
Yawwa.
Eh.
To in ta so.
Na'am.
To shi kenan. To bara a gurguje.
Na'am.
Sai mu tafi auren gidan bakwai.
To masha Allah.
Eh, sai mu tafi gidan auren gidan biyar da bakwai.
Na'am.
Eh, to dai sauran ba za su kawo ba.
Na'am.
Eh, wata ran ma kawo su.
To Allah kai mu lafiya.
Eh, insha Allah. Ko kuma mu faɗa ƙaddarori ɗin sai mu bar sunaye.
Na'am. Eh, yayi.
Yawwa, to shi kuma auren gidan biyar akwai soyayya da samun yara da dukiya, amma a ma'auratan idan ba su dage da addu'a ba, akan samu lalacewan dukiya.
Na'am.
Eh, kuma ba a so mace ta cika fiye akan sirrin mijinta.
Na'am.
Eh, lalle kam shi auren gidan biyar. Misalin su muna da Abubakar da Fadima.
Na'am.
Ai Abubakar da Khadija kai.
Na'am.
A Abdullahi da Fadima.
Na'am.
A su ne misalin auren gidan biyar.
Na'am.
A irin su Aminu da Sadiya.
Na'am.
Gidan auren gidan biyar ɗin mai kyan ne ma.
Na'am.
Eh, Aminu da Sadiya. To sai gidan shida, shi kuma gidan shida ‘yan uwan matan ne za su nuna ba sa so a yi abin saboda soyayya.
Na'am.
Eh, wato dan ana shan soyayya a cikin kafin shi da munafurci.
Na'am.
Eh, amma soyayyar nasu a wato a soyayya ce da za a yi ta a gina ta don wani manufa.
Na'am.
Yawanci auren gidan shida ba soyayya ce ta gasken gaske ba.
Na'am.
Ta manufa ake yin ta.
Akwai abin da yasa ake yin ta. Eh.
To ƙarshe ma dai aka yi auren za a ga matan ba ta ganin daraja.
Subhanallah.
Ga yawan rashin lafiya ko lalurori hau. Shi dai matsala ta rayuwa da jinya ba a taɓa rasa ta.
Eh.
Ko da ko sa'idan auren shida ne wanda ko an yi shi a manzila mai kyau wanda ake akwai shidan da in an samu an yi sa'a a manzila mai kyau a yi shi ko sa'idan shida sai kaga ana samun mahaukatan kuɗi.
Na'am. Na'am.
Amma masifu kala kala sun fi kuɗin.
Allahu akbar.
Yawwa, to sai auren gidan bakwai shi kuma bai da matsala sosai, akwai rufin asiri da zaman lafiya da samun dukiya amma ba da yawa sosai ba. Amma idan za a kwana a wuni ana ruwa Insha Allah mutum ba zai rasa cin abinci, ba zai rasa abinci ba da sutura da gidan zama na alfarma.
Allahu akbar.
Shi kuma bakwai Allah masa wannan.
Allah
Shi kuma biyar da muka wuce, har gida ma za a zo ana ƙwanƙwasa, ana zuwa mutum da sabga. Shi kuma ci ma zaune ne. To sai gidan takwas, shi kuma matan gidan suna da haƙuri da biyayya da zaman lafiya. Idan basarake ne ko malami ko ɗan siyasa ko ma'aikacin gwamnati, to lallai zai samu ɗaukaka. Amma dukkansu lalle kam idan mutum ya kasance ɗan kasuwa ne, ba irin wannan wanda muka kawo ba, ya kiyaye auren takwas. To shi misalin auren gidan bakwai da za mu kawo, shi ma muna da fitattun sunaye masu kyau. Duk Ahmad ɗin da ya auri Khadija ko Mansur da Khadija ko Nasiru da Khadija ko Ismail da Maryam, wa'innan auren in dai ka san su za ka same su suna cikin ɗaukaka da wadata. In dai ka san su a zahiri.
Lallai.
Wannan na gidan takwas kuma su kuma shine muna da Musa da Maryam, muna da mai suna Hafiz da mai suna Murja. Sannan kuma akwai auren gidan tara. Shi kuma auren gidan tara da farkon auren komai zai kaga ana samun, wato ana samun abu cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Sannan shi ma ana yin sa, ana yin auren shi ma komai yana lalacewa.
Subhanallah.
Kaga kamar ba wato kaga kamar ba a samu komai a farko ba. Shi ne ake cewa mutum ya shiga tara. Ya lalace. Wanda ya shiga tara to zai lalace.
Da uku nan da tara daman dalili kenan.
Yawwa, eh.
Na shiga uku, na shiga tara.
Duk wanda ya shige su ko ya za ka ga an samu damuwa. Shi auren gidan tara wai sai dai ka bar matan ta dinga yawan yawo.
Subhanallah.
Kana so ka samu buɗi ko kai ka tafiya kai nisa.
Kai shi sati kai wata 6 baka dawo ba.
Yanda za ku Yawwa, to shine wai da sauƙi sauƙi.
Subhanallah.
To kaga duka dai an yi ba a yi ba.
Abu dai ba daɗi. Gaskiya dai kam.
Kuma ƙarshe ma wani idan rigima na yawa a ciki wani. Wani auren taran, tunda auren taran shi ma kala kala ne. Kowane aure a gidan da nisan kala kala ne. Wani ma idan ta kai bai saki matan ba sai ta yi silan mutuwansa.
Subhanallah.
Saboda matsala. Shi ma kuma biyar da muka kawo, Ibrahim da Habiba, shi ma biyar ne.
Allah kiyaye.
Shi ma gaskiya ana samun sharafi da ɗaukaka. Mai biyar dai musamman mai harkan celebrity. Biyar tana kai musu da mawaƙi. Da bakwai ɗin nan.
Alhamdulillah.
Tana kai musu.
Subhanallah.
Allah ya saka da alheri.
Amin da annabi.
Amma duk mai neman mulki, wani ɗan siyasa da kai tsaye na so ya dinga hawa manyan kujeru da manyan matakai, ya takwas. Duk ɗan kwangilan da yake so kaf kwangila ya yanke masa, ya biyar. Duk ɗan kasuwan da yake so ya tara rumfuna da kaddarori irin masu odan kaya sai bakwai. Duk mai so ya tara kuɗi wanda yake kamar yana tsafi, mai juya kuɗi ya biyu. Amma dukkan su a masa idan inda akwai nahisansu. Kuma a tari manzala wajen ɗaurin aure.
Alhamdulillah.
To wannan shine dai a taƙaice.
Masha Allah. A masu kallon mu duka duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe, kun ji inda malam ya yi mana zube biyar ƙwarya akan ainihin gidajen auren mu, wanda in ka samu ɗaya daga ciki ga yadda zai kasance maka. A kar ku manta cewa a kullum muna muku bayani dangane da abubuwan da suke zuwa. Kar ku manta dangane da cewa za ku iya turo tafukan hannunku a wannan lambobi da kuke gani ta WhatsApp don ainihin a tantance muku matar da za ku aura ko inda wani gari za ku je ku ainihin zauna don neman kuɗi. A ina ma za ka yi gini, wane guri ya kamata a ce ka zauna. A idan kar ku manta cewa a kowane lokaci in kun turo malam yana nan zai iya saurara ku a ainihin WhatsApp ko ku kira lambar waya. Abubakar Hussein Aran ma nake cewa mu haɗu da ku a wani shirin. Wassalamu alaikum warahmatullah.